Wannan baiwa Allah take cewa, "Malam, dan Allah a yi wa Hassan Make Up nasiha." To baiwa Allah, inda kina bibiya ta tun a baya, za ki ga lokacin da shi Hassan Make Up ya zagi addinin Musulunci cikin irin zage-zage da yake wa al'umma na rashin tarbiyya da jahilcin sai kaisa ƙarshe har ya zagi addinin Musulunci, wanda kuma a lokacin mutane ba su lura ba. Na ɗauko wannan abu ne masa nasiha da tsoratarwa. To wannan abin ya firgita Hassan Make Up, ya ce shi tun da yake ba a taɓa mai wa'azin da ya tada mai hankali kamar wannan ba. Kaga ko ba komai mun rage mai me ake cewa ƙarfi, sannan kuma mun tsoratar da shi. Dole hakan ya nuna cewa da sauran imani a tattare da shi. Da haka ba ƙiyayya bace ta sa muke ma nasihan nan ba, wallahi muna yi ne tsakaninmu da Allah don ka kuɓuta ranar alkiyama. Hassan Makeup, haƙiƙa na ga dukkan alamomi, alamat na mutuwa a idonka. Tabbas al'umma, Hassan Makeup ya kusa rasuwa. Kar kai girman kai da wannan nasiha da muke ma. Ka tuna cewa wato kwanciyar kabari fa ba za ka yi ta da kowa ba. Kwanciyar kabari babu wanda zai zo ya taimake ka. Ka sani cewa Ubangiji na madakata. Ka sani cewa Hassan Makeup, iyayenka ba za su yi alfahari ba in suka ganka a wutar jahannama ba. Hassan Makeup, har yanzu fa kai musulmi ne, ba kafiri ba ne. Kai mai saɓan Allah ne. Yau ka ce ka tuba, gobe ka koma. Irin wannan Allah yana tsananta musu azaba. Zagin mai da'awa ko mai addini dan ya ma nasiha ba abu ba ne mai kyau. Ka sani cewa Ibn Asakir yana cewa anna luhumal ulama'i masmuma, naman malamai guba ne, in ka ci shi zaka lalace, zaka ɗaiɗaice. Da haka da ka ci gaba da zagin addinin Musulunci, gwanda ni zagin ya dawo kaina. Kuma na san dalilin da ya sa yanzu ka dawo ka ci gaba da zage-zagen nan, saboda ka rasa babban account ɗinka ne, shi yasa yanzu wannan ƙaramin account ne kake so kai abin da za ka ɗau hankalin mutane. Shine ka dawo da wannan ɗabi'a ta zage-zage da da ka lafa sakamakon nasihan mu ta ratsa ka. To amma kar ka je garin zagin wani ɗan adam ko mai addini, ƙarshe ka zagi addinin Musulunci. In ka zagi addinin Musulunci, ko da ba a ma haddi na kisa a duniya ba, to fa Ubangiji ba zai ƙyale ka ba. Hassan Makeup, wallahi wallahi kamar yadda na gama wannan, ina ma wannan nasiha ne tsakanina da Allah. Kuma in kai zagin ma za a ci gaba. Ka san cewa zagin ka ba zai sa a daina ba, amma min yanke ma hanzari ne. Kada bayan ka mutu, Hassan Makeup, kada bayan ka mutu in ɗauko ababenka na sharri da girman kai da ƙin karɓar gaskiya, muna tsoratar da wanda suke raye, sai a ce ya za a yi mutum ya mutu kuma a ɗauko abubuwansa. Saboda wallahi ka kusa rasuwa, ka kusa mutuwa, Hassan Makeup. Duk alamomi da Allah ke tsinkayar da bayan Allah ya tsinkayar da ni, na ga alamomin mutuwa idanka. Ka karɓi wannan nasiha. Addinin mu babu wasa, ba da wasa muke wannan addinin ba. Wallahi ka kusa rasuwa, Hassan Makeup, wallahi ka ji tsoron Allah. Addini ba abun wasa ba ne. Ka je wa Allah da zuciya mai kyawu, amma sai ka ji mutum ya ce wai ai mutumin kirki ne, kaza kaza, yana sallah ba ta wuce shi, kaza, yana taimako. Ba haka addini yake ba. Annabi ya shimfiɗa mana shari'ar Allah, dole mu bi ta. Yanzu kai baka san ina ka dosa ba.